Nani ce, ga tunan gatanan ku. A cikin ƙauyen Wailari akwai wata yarinya mai suna Naja'atu. Naja'atu marainiya ce, babu uwa babu uba. Ita kaɗai ke rayuwarta sai dabbobinta. Tana son kiwo kuma tana da tarin dabbobi, kama daga shanu, tumaki, kaji da sauransu. Wata rana, Naja'atu ta kora shanunta suka tafi kiwo cikin daji. Tana daga tsaye a gefe, su kuma shanun nata suna ta kiwo. Tana jiran su ƙoshi ta sake kora su su koma gida. Kawai sai ta ji kukan zaki. A ruɗe ta ce wa shanunta, "Kai kai kai, ku zo mu tafi gida. Tun da nake ban taɓa jin irin wannan kukan ba, kamar kukan zaki. Amma fa zakin nan kamar yana cikin tsanani ne fa. Bari in je in duba me ya same shi." Sai ta bar shanun nata suka ci gaba da kiwo, ita kuma ta yi hanyar inda kukan zakin ke fitowa. Sai ta gan shi a zaune yana ta kuka da ciwo a ƙafarsa. Ta ce, "Ayya, abin tausayi, bari in saka maka magani a ciwon nan naka, amma fa ka tuna cewa ni ƙawa ce ba abinci ba." Sai ta matsa kusa da zakin ta sassaka masa magani a ciwon nasa. Ta ciccire masa ƙayoyin da ya tattaka, ta gyara ciwon tsaf, har zakin ya fara murmushi, alamun cewa ya ɗan samu sauƙi fiye da da. Ita ma Naja'atu ta ji daɗi da ta taimaki zakin. Ta kuwa koma inda ta bar shanunta domin ta kora su su koma gida. Sai dai kash, bata ga sa ko ɗaya a gurin ba, sun ɓace ɓat. Ta duba ko ina da ko ina a dajin nan amma bata ga shanunta ba. A cikin baƙin ciki ta koma gida ita kaɗai. Shi kenan ta rasa shanunta, sauran tumaki da kaji. Ai kuwa kullum idan tana ba su abinci, sai ta yi ta musu magana tana cewa, "O ni Naja'atu, kowa ya sace min shanuna?" Ta yi ta musu magana kamar za su iya ba ta amsa. Su kuma dama ba jinta suke ba, sai sai ta cin abincinsu. Haka haka har sai da aka shekara ɗaya da abin. Wata rana sai ta ɗebi tumakinta ta kora su cikin daji domin su yi kiwo. Tana tsaye a gefensu, su kuma suna ta cin abinci. Tana jiran su gama cin abincin ta kora su su koma gida. Sai ta sake jin kukan zaki irin wadda ta taɓa ji a shekarar baya. Har za ta gudu da tumakinta, sai ta ce, "Kai, kamar wannan zakin yana cikin tsanani ne fa, bari in je in taimaka masa." Sai ta nufi inda kukan ke fitowa. Sai ta gan shi a zaune yana ta kuka da ciwo a ƙafarsa. Sai ta ce, "Ayya, abin tausayi, bari in saka maka magani a ciwon nan naka. Amma fa ka tuna cewa ni ƙawa ce ba abincinka ba." Sai ta matsa kusa da zakin, ta sassaka masa magani a ciwon nasa, ta ciccire masa ƙayoyin da ya tattaka, ta gyara ciwon tsaf. Har zakin ya fara murmushi, alamun cewa ya ɗan samu sauƙi fiye da da. Ita ma Naja'atu ta ji daɗi da ta taimaki zakin. Ta kuwa koma inda ta bar tumakinta domin ta kora su su koma gida. Sai dai kash, bata ga tunkiya ko ɗaya a wurin ba, sun ɓace ɓat. Ta duba ko ina da ko ina a dajin amma bata ga tumakinta ba. Shi kenan ta rasa tumakinta. Sauran kaji. Ta ce, "Kai, wannan karan ba zan haƙura ba. Sai na san inda shanuna da tumakina suka shige." Ta yi maza ta koma gida ta ba wa kajinta abinci. Sannan ta dawo cikin dajin da gudu. Ta ce, "Ko kwana nawa zan yi a cikin dajin nan, sai na san inda shanuna da tumakina suka shige." Ta yi ta yawo tana duba ko'ina, tana hawan saman bishiyu, amma bata hango shanunta da tumakinta ba.
Wai ni kaɗai ce nake jin wani awful smell a kicin ɗina, musamman duk sanda na yi amfani da yeast? Don't get me wrong, ba wai ina nufin wari ba, duk sanda na yi fanke sai na kwana na wuni ina jin wannan smell ɗin, and to be honest, I do not like it.
Yau dai da abin ya ishe ni na ɗauko package ɗin da Riza Scents ta aiko min da shi. Posh Kajiji, Fardace, Malikal Oud, Amfari, Hawi, Enchanted, ga Arab Oud Kabasa Spray. Ruwan ido na rasa wanne zan ƙona, amma kun ga Fardacen nan? Subhanallah. I'm not even exaggerating, but the smell is out of this world.
Ba ɗaya in gaya muku na bi na ƙoƙƙona turarukan nan, kun ji ƙanshi?
Tun da nake ban taɓa jin ƙanshin turaren da ya kwanta min a rai kamar wannan package ɗin na Riza Scents ba. Da na shafa Enchanted ɗin nan ku a jikina, na ce Anani Tasty Treats, a taste of happiness, ita kuma Riza Scents, a smell of happiness.
Ita dai ta ƙi tafiya. Da dare ya yi, sai ta samu wata bishiya ta hau ta zauna. Ta ɗan fara gyangyaɗi. Kawai sai ta ji ana ƙwanƙwasa abu. Tana buɗe ido, sai ta ga wani kyakkyawan saurayi ne a bakin wani ƙatoton dutse yana ƙwanƙwasa ƙofar dutsen. Sai ta ga ya ɓace ɓat. Da gari ya waye, rana ta fito. Sai ta ga ƙofar dutsen nan ya buɗe. Wannan zakin da ta taimakawa har sau biyu ya fito daga cikin dutsen. Ta ce, me ke faruwa haka? Sai da ta bari zakin ya wuce, sannan ta je ita ma bakin dutsen, sai ta ƙwanƙwasa. Ai kuwa kawai sai ta ganta a cikin wani katafaren gida mai kyan gaske. Sai ka ce gidan sarauta. Daman yunwa take ji. Ba ta yi wata-wata ba, ta shiga ɗakin girki ta sambaɗa abinci. Ta zo ta zauna ta ci ta ƙoshi. Ta yi ta zagaye gidan tana ganin abubuwan mamaki. Da rana ma ta sake dafa abinci ta ci ta ƙoshi. Kafin maraice ta yi maza ta je bakin ƙofa ta ƙwanƙwasa. Sai ga ta a bakin ƙofar dutsen nan daga waje. Ta koma kan wannan bishiyar ta sake zama har dare ta kwana a kai. Da gari ya waye ta ga zakin nan ya fito. Ta sake shiga gidan. Haka ta yi ta yi har tsawon kwanaki 3. A rana ta uku ta yanke shawarar sanin ainihin abin da ke wakana. Ta ga mutum, ta ga zaki. Kuma duk suna shige da fice a cikin wannan ƙatoton gida. Kawai sai ta je ta jira wannan saurayin a bakin wannan dutsen. Tana ganin shi kuwa ta tunkare shi da tambaya. Ya ce, au, daman ke ce kike shiga ki hargitsa min gida ki cinye min abinci? Ta ce, eh to, ni ma ina so in tambaye ka. Me kake shiga wannan gidan kana yi bayan ka san akwai zaki mai haɗari a ciki? Sai ya ce, ai ni ne zakin, biyo ni ki ji labari. Ta kwa bi shi suka shiga cikin dutsen, suka faɗa cikin wannan katafaren gida mai kyau. Sai ya fara bata labari. Ya ce, sunana Yarima Zubair, ni ɗan sarkin garin Awara ne. Mahaifina wato Sarki Mukhtar ne ya ci garin Garadai da yaƙi. Shi ne sarkinsu wato Gardi Barara ya ji haushi ya sace ni. Ya kawo ni nan ya ɓoye ni, sannan ya min asiri. Wani zubin in koma zaki, wani zubin in koma mutum. Tun ina yaro nake rayuwata a nan. Iyayena ma sun manta da ni, kuma na tambaye shi me zan iya yi masa ya karya asirin kuma ya maida ni gida. Sai ya ce sai dai a kawo masa gashin ƙanwata Gimbiya Lauratu, haɗe da wani tsohon rigar kakana wanda shi ma ya gada daga kakansa. Hakan kawai shi ne zai sa ya karya asirin da ya min, sannan kuma in koma gida. To ni yanzu ta ina zan samu gashin ƙanwata Lauratu? Kuma shi ɗin ne yake zuwa ya ji min ciwo, kuma duk sanda kika sa min magani sai ya ji haushi ya kwashe miki dabbobinki. Shi ya sa shanu da tumakinki suka ɓata. Yana nan a cikin wani kogo a cikin dajin nan, ba na iya hawa gurin. Naja'atu ta ce, in dai wannan ne, babu damuwa. Kwatanta min garin naku in hau doki in tafi. Na san yadda zan yi in samo gashin ƙanwarka da rigar. Dabbobina kuma za su dawo da zarar ka kuɓuta daga nan. Yarima Zubair ya ce, za ki je? Garinmu da nisa fa, duk nisan sa zan je, kai dai kwatanta min. Ya kwatanta mata, ai kuwa ta je ta samo doki ta hau, ta kama hanya. Ta fi wata tana tafiya a daji kafin ta iso garin Awara. Da ta isa garin ta tambayi ina ne gidan sarki, aka nuna mata, sai ta nufi can. Tana zuwa bakin ƙofa dogarai suka tsaida ta, suka ce, ke kuma daga ina kuma zuwa ina? Ta ce, sunana Naja'atu, ni marainiya ce, babu uwa babu uba, samun abinci wahala yake min. Shine na ji labarin sarkin garin nan naku mai albarka. An ce shi baya ne goya marayu, aiki na zo nema, a taimaka min in dinga samu na kaiwa baki. To daman jakadiya ta zo wucewa, sai ta ji. Aiko ta ce, muna buƙatar wanda zai ringa lura da dawakan sarki. Ku bar ta ta shiga ta zo ta yi aiki a nan. Aka bari Naja'atu ta shiga gidan sarki ta fara aiki a cikin shamakin sarki. Kafin ka ce me, Naja'atu ta sace zuciyar kowa a fadar nan, sabida tana da ɗa'a ga kuma ba da himma a gurin aikinta.
Sannu a hankali ta fara aikin da ya kawo ta. Inda ta fara da tambayar mutanen gidan irin abincin da sarki ya fi so, aka gaya mata. Sannan kuma ta fara tambayar halayen ɗiyar sarki, wato Gimbiya Lauratu, wacce ita ce ƙanwar Yarima Zubair. Inda ta samu labarin cewa Lauratu 'yar kirki ce mai mutunta al'umma. Gata tana da gashi mai kyau mai tsawo wanda take son tajewa a ko da yaushe. Wata rana ta je ta samu mai dafa wa sarki abinci. Ta ce idan aka ba ta dama tana son ta dafa wa sarki abinci irin na ƙauyensu, kuma ta san tabbas sarki zai so wannan abincin. Mai girkin sarki ya ce to babu damuwa. Ai kuwa ta shiga ɗakin girki ta dafa, amma sai ta ɗan zuba wani zuma da suke girki da shi a can ƙauyensu na Wailari. Wannan zuman kuma na sa abinci ta yi daɗi sosai. Ta gama dafawa. Mai dafawa sarki abinci ya ɗanɗana ya ji ta yi daɗi. Ai kuwa daga yau ke za ki dinga dafawa sarki abinci har da Gimbiya Lauratu, don ita ma tana son cin abinci mai daɗi. Ta ce to, shi kenan kullum sai ta dafa wa sarki da Gimbiya Lauratu abinci ta kai musu. Wata rana da ta kai wa Gimbiya Lauratu abinci, sai ta tarar da ita a gaban madubi tana gyara gashinta. Bayan ta shiga ta ajiye mata abincin, za ta tafi. Sai Lauratu ta ce da Naja'atu ta zo ta taya ta taje gashin nata, domin yana da cika ga tsaho. Sai ta ce to, ta karɓi matajin ta fara taje mata. To a nan ne ta samu ta ɗan yanki gashin Lauratu ba tare da saninta ba. Ta je ta ɓoye. Shi kuma sarki dai yana ta jin daɗin abincin da Naja'atu take girka masa. Wata rana sai ya kirawo ta domin ya yaba mata, tare da tambayar ta dukkanin abin da take so a duniya domin ya mallaka mata. Sabida fa shi tun da yake bai taɓa cin abinci mai daɗi kamar nata ba. Sai ta ce ranka ya daɗe, tabbas ko ina da buƙata, sai dai tsoro nake ji idan na faɗi abin da nake so, za ka iya sawa a tsire ni ko a kulle ni. Sarki ya ce to, menene wannan da kike buƙata da zai jawo har na sa a kulle ki bayan wannan abincin da kike son baɗa min mai daɗi? Sai ta ce ranka ya daɗe, ka dai bari. Sarki ya ce a'a ki faɗi, ni kuma na yi miki alƙawarin koma menene zan baki. Sai Naja'atu ta ce sarki, ina so ka bani wannan rigar naka da ka gada daga kakanka, wanda shi ma ya gada daga kakansa. Sarki ya ji wani dum. To, amma da yake an ce kyawun alkawari cikawa. Sarki ya sa aka ɗauko wannan riga aka ba wa Naja'atu. Naja'atu ta yi godiya. To fa jama'a, Naja'atu ta samu abin da ya kawo ta garin Awara. Ta samu gashin ɗiyar sarki, wato Gimbiya Lauratu, kuma ta samu wannan riga da sarki ya gada daga kakansa. Nan da nan Naja'atu ta fara shirin komawa wannan dajin domin ta je ta ceto Yarima Zubair. Sai dai da za ta tafi, ta gaya wa ɗiyar sarki cewa tana son ta yi tafiya na kwana 2. Lauratu ta ce to, ko me take so ta bata? Naja'atu ta ce tana neman wani alfarma, tana son a haɗa ta da mayaƙan sarki kimanin su 1000. Abin ya ba wa Lauratu mamaki, amma da yake Lauratu ta shaƙu da Naja'atu, saboda haka ta ce babu komai za ta sanar da mahaifinta. Ta kwaje ta sanar da sarki wanda ya amince da hakan. Lauratu ta hau doki, ta kama hanya, ta shiga daji. Waɗannan mayaƙan suna binta a baya, har ta ƙaraso kogon da wannan gardin yake, wato wannan gardin da ya yi wa Yarima Zubair asiri kuma ya ɓoye shi a cikin wannan daji. Gardin yana jin ƙarar kofatan doki, ya ce wa yake da ƙarfin halin shigowa har inda nake? Sai ta ɗaga murya ta ce ni ce Naja'atu, na kawo maka abin da kake buƙata domin ka karya asirin da kawo Yarima Zubair, sannan ka sallame shi ya koma ga danginsa. Na samo maka gashin Gimbiya Lauratu, haɗe da rigar da kake buƙata, wanda sarki ya gada daga kakansa, wanda shi ma ya gada a hannun nasa kakan. Sai gardi ya ce a'a, riga ko ta yi kyau, gashi kuwa daidai wanda nake so, amma tsaya tsaya tsaya. Ke ce yarinyar nan mai shanu da tumaki, wanda duk sanda na ji wa Yarima ciwo kike zuwa kike gyara masa ciwonsa ki sa masa magani? Ta ce eh ni ce, kuma gashi dukkanin abin da kake buƙata an kawo maka. Ya ce eh, na gode da kika kawo, amma bana buƙatar su, kuma ba zan saki Yarima Zubair ba, kuma ba zan warware asirin ba. Ta ce ba ni kaɗai na zo ba, ka tuna mayaƙan sarki da suka cika da yaƙi shekaru da dama da suka wuce, Har suka yi raga-raga da kai? Suna nan a bakin wannan kogon. Ina ce musu tak za su shigo su yi raga-raga da kai. To fa nan da nan Gardi ya ji tsoro, domin ko a wancan lokacin da aka yi yaƙi ba a yi masa ta daɗi ba. Naja'atu ta sake cewa, na san daman kai matsoraci ne. Duk wanda zai iya satan shanu da awaki ai matsoraci ne wanda ba zai iya faɗa ba. Yanzun nan ina umartar ka, ka warware asirin da kai masa, sannan ka sake shi, ni ma kuma ka bani shanuna da awakina. Ai kuwa kafin ƙiftawa da bismillah, Gardi ya aikata dukkanin abin da Naja'atu ta umarce shi. Ya warware asirin da ya wa Yarima Zubair. Shi kenan kuwa ya sallame shi, ya haɗa shi da Naja'atu su koma cikin gari. Sannan ya saki shanu da tumakin Naja'atu wanda ya kwashe mata a baya. Nan da nan Yarima Zubair ya rikida ya koma mutum. Ya zo kuwa ya yi wa Naja'atu godiya. Naja'atu ta ce, babu komai, yanzu na gama aikina sai in koma gonata in ci gaba da kiwon dabbobina a cikin farin ciki da annashuwa. Kai kuma ga mayaƙan mahaifinka, ina fatan za su kai ka gida lafiya. Shikenan suka yi bankwana da juna. Yarima Zubair ya shiga cikin dakarun mahaifinsa suka mai da shi gida. Yana zuwa ko ya faɗa cikin fadar mahaifinsa, inda mahaifin nasa ya hango shi, ya zo ya rungume ɗansa ya fashe da kuka. Ya nemi yafiyarsa ya kasa ceto shi daga hannun wannan gardi har na tsawon wannan shekarun. Sannan ya tambaye shi ta yaya aka yi ya kuɓuta. Inda Yarima Zubair ya bawa mahaifinsa labarin Naja'atu, wacce ta zo gidan a matsayin mai aiki har ta cimma burinta. Ki ya sake fashewa da kuka, ya ce tabbas Naja'atu ɗiyar kirki ce. Ya yi mata addu'a, sannan ya yi fatan sake haɗuwa da ita domin ya yi mata kyauta mai girma. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.